Hadiza Gabon ta kusa kurmanta Amina Amal saboda duka, cewar Barista Uba. Tun bayan faɗan jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Hadiza Aliyu Gabon da jaruma Amina Muhammad Amal, jama'a ke ta faman kace na ce. Musamman bayan bayyanar wani faifan bidiyo tana dukan Amal, haɗi da yi mata tambayoyi. Mutane da dama sun yi kira ga lauyoyin hukumar kare haƙƙin bil'adama da su shiga cikin wannan lamari. Lauyoyin kare haƙƙin bil'adaman sun nemi Amal da ta yarda su ƙwato mata haƙƙinta kan wannan cin zarafi da Hadiza Gabon da ƙawayenta suka yi mata, inda har suka shigar da ƙara gaban kotu. A kwanakin baya mun samu labarin cewa Amal ta kamu da rashin lafiya sakamakon wannan duka da aka yi mata. To amma bayanai sun nuna cewa ɓangaren Gabon suna zargin cewa ƙarya ce kawai. Bayan wata hira da jaridar Leadership ta yi da ɗaya daga cikin lauyoyin da suka tsaya wa Amal, wato Barista Nazir A. Uba, ya tabbatar da rashin lafiyar, inda ya ce har yanzu jarumar tana fama da matsalar ji a kunnenta guda ɗaya dalilin wannan duka da ta sha. Ga dai yadda tattaunawar nasu ta kasance. Jaridar Leadership: za mu so mu ji dalilin da ya sa kuka shigo wannan batu na neman haƙƙi. Barista Uba ya ce, to, kamar yadda na sha gaya wa mutane 'yan uwanku 'yan jaridu, Najeriya har yanzu bata yi lalacewar da mutum zai yi laifi kuma ya san laifi ne, ya ɗauka ya yi posting ba, ko da laifin nan ƙasa ya shafa gaba ɗaya ko kuma a'a jiha ya shafa ko ƙaramar hukuma ko kuma haƙƙi ne na wani. To saboda haka bayan mun ga an ci zarafin wannan yarinya, an dake ta, an zage ta, an yi mata ƙazafi akan abin da ita an ce ana zargin cewa ta yi, amma kuma ita bata yi ba. Kuma duk duniya babu wani post da ya fita na magana ko na wani abu. Mu dai ba mu gan shi ba, ba mu ji shi ba, wanda ya jawo aka yi mata wannan cin zarafi da aka yi mata. To, wannan shine dalilin da ya sa bayan abubuwan sun fita, wata ƙungiya a can America ta ga cewa ya kamata a zo a shigar wa yarinyar nan, saboda ana tunanin faɗa ne tsakanin mai ƙarfi da maras ƙarfi, ko kuma mai kuɗi da talaka, ko kuma sa superstar da wacce ba superstar ba misali. Jaridar Leadership ta ce, wato, kuna ganin akwai cin zali kenan? Barista Uba ya ce, akwai cin zali cikakke a ciki. Shi ne ƙungiyar ta neme mu, kuma yanzu ƙofar mu a buɗe take, saboda kullum sai na amsa waya aƙalla 15 zuwa 20 na lauyoyi daban-daban maza da mata, da ƙungiyoyi da suke son su shigo cikin wannan tafiya a yi da su, saboda su kansu 'yan wannan masana'antar ta Kannywood gata ake yi musu idan aka zo aka nemi haƙƙinta. Idan kotu ta gamsu da abin da muke faɗa, ta ga ta cancanta da a bi mata haƙƙinta, shikenan. Idan wannan kotu ta ce bata cancanta ba, to akwai kotuna a sama za mu iya tafiya, kuma wannan shine dalilin da ya sa muka shigo. Jaridar Leadership ta ce, kenan kana so ka gaya wa duniya cewa ba Amal ce ta nemi ku shigo ku nema mata haƙƙinta ba, a'a, ku a matsayinku na masu kare haƙƙin bil'adama ne kuka shigo. Barista Uba ya ce, magana ta gaskiya, kafin wannan shari'ar, Amal sai dai na ganta a allon talabijin ko kuma na ga labarinta a YouTube ko a fim ɗin Hausa. Ban taɓa ganinta a fili ba, ba ni da contact ɗinta, kuma ba ita ce ta neme mu ba. Jaridar Leadership ta ce, to amma mutane za su zo su san wace ƙungiya ce daga America ta neme ku da take ɗaukar nauyin shari'ar. Barista Uba ya ce, to, wannan ƙungiyar sun buƙaci mu ɓoye sunansu, amma idan lokaci ya yi wanda ya kamata a sani za a sani, kuma mun yi musu undertaking cewa ba za mu bayyana su ba. Saboda har yanzu a shari'ance dai bayan issue na shari'a da aka buga a jarida, ba a kai wa ita Hadiza Gabon takardar ƙara ba, saboda ana cewa ba a yi direction ba, wato tsayar da kotun da za a yi shari'ar. Saboda haka abin da muka sani shine mun shigar da ƙara, muna jiran a yi direction, mu ji wace kotu ce za ta yi, mu je mu ɗauki rana mu sadar da ita Gabon ɗin da sammaci, kuma abin da kotu ta yi shikenan. Jaridar Leadership ta ce, to bayan kun shigo cikin lamarin, shin kun nemi amincewar ita Amal ɗin akan za ku tsaya mata? Barista Uba ya ce, eh gaskiya mun yi wannan, kuma a rubuce ma ta yi, don kada a samu matsala ko tangarɗa, ko kada wani ya zo ya zare mata idanu ko a nuna mata ƙarfi ko wani abu, ko wata yaudara, daga baya ta zo ta yi disowning ɗinmu, saboda an sha yi mana haka. Shi ne muka saka ta ta rubuta takarda tun farko, wacce ita ce za ka ga tana yawo, ta amince a lokacin lauyoyi 12 ne, ta amince a matsayin lauyoyinta. Jaridar Leadership ta ce, amma an ce ana ƙoƙarin sulhunta maganar, shin gaskiya ne? Barista Uba ya ce, to ka san har kullum shi sulhu alkhairi ne, ko ba haka ba? Kuma kamar yadda na sha faɗa, a kowane mataki a shari'ance ana yin sulhu. Ko da kuwa kotu za ta yi hukunci za a iya zaunawa a yi sulhu, tunda cikin yardar Allah, a iya wannan mataki da ake ciki na yanzu, Mun shigar da shari'ar neman haƙƙi ne kawai, kuma akwai yiwuwar za a sulhunta ɗin. Domin mun zauna da ita uwar ƙungiyarsu na 'yan fim ta MOPPAN. Mun fahimci juna, mun yi magana da su cewa za a zauna, idan sulhu ya yi shikenan ba mu da damuwa. Jaridar Leadership ta ce, to kuna da wasu sharuɗa akan wannan sulhun da za a yi? Barista Uba ya ce, eh to, sharuɗan ma ai su ne ma abin da ya sa muka garzaya kotu. Shi ne abin da aka yi wa ita wannan yarinyar da muka ga ba daidai ba ne. Kuma muka roƙi kotu ta bi wa yarinyar nan hakkinta ta hanyar roƙo da muka yi a gaban kotu cewa ita Hadiza Gabon ya kamata ta buga a manyan jaridu guda biyu waɗanda ake sayar da su a mataki a ƙasa cewa tana neman afuwar Amal, sannan ta rubuta cewa da yawunta ita ko ta sa wasu ba za ta sake yi ba. Saboda ka san ba fa ita kaɗai Hadiza Gabon ɗin ce ta dake ta ba, akwai sauran yaranta da direbobinta da duk wani wanda za ta iya ba wa umarni ya ji ko kuma ta hana shi hannu ya taimaka wajen dukan wannan baiwar Allah. Jaridar Leadership ta ce, to amma a takardar da muka gani mun ga cewa ita Hadiza Gabon kaɗai kuka kai ƙara, ba ku saka waɗancan mutanen da aka ambata ba. Barista Uba ya ce, wannan gaskiya ne, amma a shari'ance ba za ka kai mutumin da baka san shi ƙara ba. To saboda haka idan muka sa sunan mutumin da ba mu sani ba, shari'ar tamu za ta iya samun tasgaro. Ita wannan Hadiza ita muka sani, kuma duk abin da suka yi sun yi ne da yawunta. To saboda haka ita za mu iya sadarwa da sammaci kai tsaye. Saboda haka waɗancan mutane a wajenmu sun yi ne da yawunta. Jaridar Leadership ta ce, to ku kenan kuna nufin ko da ana cikin shari'ar ne idan kuka gano akwai wane da wance mutanen da aka je da su aka yi dukan, su ma za a shigar da su cikin shari'ar kenan? Barista Uba ya ce, eh to wannan kuma sai abin da hali ya kama, a shari'ance hakan zai iya yiwuwa, akwai tunanin hakan. Jaridar Leadership ta ce, to yanzu kun kai ga miƙa wa rundunar 'yan sanda koken ta yi bincike kuma ta shigar da caji baya ga wannan shari'ar da neman diyya? Barista Uba ya ce, eh muna shirin hakan sosai ma kuwa. Jaridar Leadership ta ce, ba ku kai ga miƙawa ba? Barista Uba ya ce, ba mu kai ga yin hakan ba, amma dai akwai hakan, shirye-shiryenmu sun yi nisa wajen yin hakan. Jaridar Leadership ta ce, to amma akwai batun shakkun cewa bidiyon da aka gani ba a ga fuskar ita Hadizan ba, sai muryarta, wanda hakan ke nuna cewa watakila ma ba ita ba ce. Barista Uba ya ce, eh akwai matakai sosai da sosai kuwa. Ka san sha'ani na bincike shi zai bayyana. Idan ita Hadiza ta Musa, to mun tanadi hanyoyi wasu daban, muna nan da hujjoji a tare waɗanda za su tabbatar da cewa ita ɗin ce. Wannan suna nan a shirye mun shirya su kuma cikin yardar Allah za mu gabatar da su a wajen 'yan sanda ko a wajen hukumar kula da cin zarafin mata da ƙananan yara ta ƙasa ko kuma a wajen kowace hukuma ce muka kai domin su tantance su gani. Idan suka ga cewa sun gamsu sai su ɗauki mataki da suka ga cewa ya dace. Jaridar Leadership ta ce, a kwanakin baya an bayar da rahoton cewa ita wannan yarinyar Amal ta tsinci kanta a halin rashin lafiya. Shin meye gaskiyar wannan maganar? Barista Uba ya ce, wannan gaskiya ne. Dan lokacin da yarinyar nan ta zo Kano ma tana cikin halin ƙaƙanikayi. Idan ta ci abinci ta yi amai, a ƙara mata ruwa, a yi kaza a yi kaza. Har muka fara tunanin kes ɗin ma ba zai yiwu ba, saboda yanayin jikin. To cikin yardar Allah dai jikin ya zo yau gobe ya koma, amma dai alhamdulillah yanzu babu wata matsala sosai. Tana iya yin magana, tana iya cin abinci, amma har yanzu tana cewa ba ta ji a kunnenta guda ɗaya, ko na hagu ko na dama. Inda aka dake ta da takalmi da sanda da sauran abubuwa, wanda idan hali ya yi duk za mu gabatar a gaban kotu cikin yardar Allah. Jaridar Leadership ta ce, amma wasu suna son su san a wani asibiti aka riƙe ta, saboda suna ganin kamar ƙarya ce labarin da aka buga na rashin lafiyar tata. Barista Uba ya ce, wannan idan hali ya yi duk za mu sanar, amma abu ne na bincike, ba ma so mu bayar da satar amsa a kai. Ka san shi yaƙi ɗan zamba ne, to ba zai yiwu gaba ɗaya a ce duk shirye-shiryenmu ya zama mun yayata wa duniya ba. Amma idan hali ya yi za a san asibitin da suka bincika suka yi komai, domin akwai komai da komai an tanada. Kuma cikin yardar Allah za mu kawo gaban kotu. Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.